Abin da nake so majalisa ta ai na farko ma daman shi ba hurumin sa ma ba ne fito ya wannan magana, tunda mu ne masu yin doka. Hurumi ne na gwamnan jihar Kano ya fito ya faɗa abin da ya kamata za su yi. Don haka ba 'yan majalisa ne suke da hurumi na fitowa su yi wannan magana ba. Mu aikin mu yin doka, kuma mun yi dokan nan ta shekara ta 2001. Don haka ba mu da hurumi ma da ɗan majalisa wanda ya san ma me yake yi kuma ya san aikin majalisa da zai fito ma ya wannan magana. Wannan aiki ne na executive, su kuma za su fito su faɗa abin da ya kamata za su yi. Za su biyayya umarnin kotu, za su ɗaukaka ƙara. Wannan ya rage hurumi ne na executive. Amma ɗan majalisa wanda ya yi doka, wannan abun kunya ne ya fito ya ce wai ya yi doka kuma ba zai biyayya da abin da ya yi doka ba.
To masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku. A yau DW Hausa ta karɓi baƙuncin ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Warawa daga jihar Kano, Labaran Abdul Madari, wanda kuma shine shugaban marasa rinjaye na majalisar, inda za mu tattauna da shi akan batun da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi. To Honorable, a ranar Talatar da ta gabata ne kotu ta yi hukunci akan cewa ta rushe wato shugabancin hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato KANSIEC, wanda kuma a daga baya sai aka jiyo wato majalisar dokokin jihar Kano ta bakin shugaban masu rinjaye na majalisar yana cewa wato zaɓe babu fashi a wannan rana.
Alan Sadiq, ni abin da ya bani dariya kuma ya bani mamaki, a ce 'yan majalisa da suke yin doka, kuma wai a ce shugaban masu rinjaye ya shiga rediyo yana gaya wa duniya cewa wai za su ko kotu ta yi hukunci wai ko gezo ba za su fasa zaɓe ba. Wannan abun kunya ne kuma abun takaici ne kuma abun nuna rashin jin daɗi ne ma ga al'umma, kuma al'umma ya kamata ma su ringa sanin waye kamata ma su ringa zaɓa wanda za su aiko ya wakilce su. Shi wannan majority leader da ya shiga yake wannan maganar, a shekara ta 2001 suka yi wannan dokar a majalisa, kuma a lokacin yana zauren majalisa. Su ne 'yan majalisa da aka fara zaɓa daga 1999 zuwa 2003. Shi Lawan Usaini nan yana cikin wanda suka yi wannan dokar. In ka tafi section 4B na wannan dokar ta hukumar zaɓe, ita ta ce ta hana wanda yake da alaƙa da jam'iyya ko wani ɗan jam'iyya a bashi wannan shugabancin ko memba na gudanar da wannan hukuma. Don haka ita kuma kotu aikinta shine dama ai sa aka ce three tiers of government, aka ce bangarori guda uku suke gudanar da gwamnati: masu zartarwa, masu yin doka, masu kuma shari'a. To dama aikin shari'a, hukumomin shari'a shine idan mu mun yi doka, shine inda aka yi kuskure to su suke fassara su nuna duniya cewa a'a, bisa doka ta kaza da aka yi bai kamata a yi kaza ba. To aikin kotu kenan, kuma kotu ta yi aikinta. Amma abun kunya, abun kaico, a ce wai dan majalisar jiha wanda shi yana daga cikin wanda suke yin doka ya ce wasu ba za su bi umarnin kotu ba, wai za su gudanar da zaɓe. Wannan abun Allah wadai ne. Kuma ina so in tuna masa shi majority leader, sati 6 da ya huce baya, lokacin da suka ƙarawa kantomomi wa'adi na wata 2, ni na tashi a zauren majalisa nake gaya musu cewa wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Shi ya sake kalubalanta ta a zauren majalisa yake ce a'a, ai su ba za su bi maganar hukuncin Supreme Court ba. To amma yanzu abun mamaki kuma shine yake kotun din Supreme Court a cikin wannan abin da aka yi. Dan kaga wannan rashin sanin aiki ne da rashin sanin doka.
To amma Honorable, wasu na zargin cewa wato jam'iyyar ku ce take yi wa wato wannan zaɓen na ƙananan hukumomi bita da ƙulli, kasancewar hukumar zaɓen ta ce babu ku a ciki.
Ina son tabbatar maka ne, Haji Sadiq, ba ina magana akan harkar jam'iyya ba ne, ni ina magana akan harkar doka da ɗan majalisa ya yi ta. Ɗan majalisa, mu 'yan majalisa mu 40 a shekara ta 2001 mu muka yi wannan dokar. Da muka yi wannan dokar kuma a lokacin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine gwamna, ya saka ya sa mata hannu ta zama doka. To hadarin da muke kallo shine idan yanzu ɗan majalisa zai fito, ɗan uwana, yana cewa mu ba za mu yi biyayya da dokar da hukuncin da kotu ta yi ba, kuma kai doka dan an ce maka abu kaza da kai a section 4B ba daidai ba ne.
Da section 14(1) ba daidai ba ne, ka fito kuma cikin duniya kana gaya wa duniya cewa ku ba za ku bi wannan umarnin ba. Wannan shine hadarin da muke tunanar wa mutane cewa gobe za a wayi gari majalisar dokokin jihar Kano ta yi doka, talakan da yake na Kano ce shi wallahi ba zai bi wannan doka ba, saboda ai mu ma da muke doka mu ba mu yarda da kanmu ba. Dan haka kuma maganar jam'iyya, ai kowace jam'iyya kundin tsarin mulki ya wa kowace jam'iyya ta ga an mata abin da ba daidai ba, ko kai mutum dan adam ne ga an masa ba abin da ba daidai ba, daman ba gwanda zai tafi ya share wa kansa hawaye shine sai dai ya tafi kotu, kuma kotu ta tabbatar da cewa wannan mutanen da aka naɗa ba daidai ba ne. To don haka kamata a ce an yi biyayya da dokokin majalisar dokokin jihar Kano. Ni aka abu da nake kalubalantar majalisar dokoki da suka fito suka wancan magana kenan.
Wasu za su iya cewa Honorable yana faɗa haka ne saboda ba gwamnatin su bace take mulki. Inda a ce gwamnatin su ce take mulki da ya bayar da kai bori ya hau.
Ai Malam Sadiq, ina son gaya ma lokacin da gwamnatin mu ma take mulki, amfanin majalisar dokokin jihar Kano shine idan shugabannin zartarwa sun yi abin da ba daidai ba ko shari'a ta yaba abin da ba daidai ba, aikin mu da majalisa ita ce oversight. A lokacin da Kwankwaso Ganduje yake gwamna, ya taɓa aiko wa majalisar dokokin jihar Kano cewa za a naɗa wani sakatare, ko kuma ce an naɗa wani sakatare na kanset ɗin wanda bai kai wancan hurumin section 14(1) ba. A majalisa mu muka yi magana da aka zo aka canja wannan mutum, muka ce ba daidai ba ne. Don haka ba wani da ba gwamnatin mu bace, ai magana ake kai da kake doka a ce kuma kai doka kuma ka ce kai ba za ka yi biyayya da dokar da kai ba. Wannan shine hadarin da ake hangowa.
To Honorable, a matsayinka na wato shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, yanzu me kake so majalisa ta yi a daidai wannan lokaci?
Abin da nake so majalisa ta ai na farko ma daman shi ba hurumin sa ma ba ne fito ya wannan magana, tunda mu ne masu yin doka. Hurumi ne na gwamnan jihar Kano ya fito ya faɗa abin da ya kamata za su yi. Don haka ba 'yan majalisa ne suke da hurumi na fitowa su yi wannan magana ba. Mu aikin mu yin doka, kuma mun yi dokan nan ta shekara ta 2001. Don haka ba mu da hurumi ma da ɗan majalisa wanda ya san ma me yake yi kuma ya san aikin majalisa da zai fito ma ya wannan magana. Wannan aiki ne na executive, su kuma za su fito su faɗa abin da ya kamata za su yi. Za su biyayya umarnin kotu, za su ɗaukaka ƙara. Wannan ya rage hurumi ne na executive. Amma ɗan majalisa wanda ya yi doka, wannan abun kunya ne ya fito ya ce wai ya yi doka kuma ba zai biyayya da abin da ya yi doka ba.
Yanzu idan ranar da aka shirya wannan zaɓen, hukumar zaɓe ta jihar Kano ta gabatar da wannan zaɓen, a matsayinku na wanda kuka yi doka a wancan lokaci, menene matsayin zaɓen?
To kamar inda ka sani, idan aka zo aka ce an gudanar da zaɓe, to wannan kuma aiki ne na kotu. Ita kuma kotu ita za ta duba ta ga ita tunda ita ta judgment ta ce kar ai kaza, kar ai kaza, su kuma suka je suka yi. Wannan kuma ya rage wa aikin kotu, ai kotu ce za ta ba da dalilin da ya sa kaza. Amma shi dai kiran da nake masa shine tunda su suka yi dokar nan ta 2001, to ya kamata a ce in ya san ba zai biyayya da dokar da suka yi, to kamata a ce ya kirawo dokar ya mata gyara.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.